Bayan mun dawo da wasu 'yan watanni, ni kuma sai na koma saboda wasu dalilai haka nan wanda wannan nawa ne akan ƙashin kaina. To wannan koma da na yi, sai kuma na ga to abin da na je din, to zan fi samun nutsuwa idan matata tana kusa da ni. Saboda haka sai na ce mata to gashi gashi gashi, muka waya, ta ce to shikenan. Na ce ki shirya. Haka kuma aka yi, Allah ya sa na dawo Najeriya, sai kuma muka tattara ni da ita, kuma sai muka tafi, muka je muka zauna. Mun zauna kamar shekara 3 ita. Daga nan kuma aka ɗan rayu, kasan ɗan adam.
Takamaimai me ya jawo rabuwar auren ku?
Well, to tana da gaskiya, ina da gaskiya. Uzurinta a wancan lokacin mahaifiyarta da mahaifinta, musamman mahaifiyarta, Allah ya ji kansu dukansu rasu. Ni kuma uzurina dama ban kammala senior secondary school ba, to kuma ni ga dama ta samu, ina ga ya kamata na tsaya Allah na samu dan wani abu. To wannan shine abin nan babban dalilin da ya zama na gani ba na janye wannan karatu ba, kuma na yi nisa. So ita kuma tana matuƙar ƙaunar mahaifiyarta. Saboda haka sai muka je muka sami su authority, muka ce musu to gashi gashi gashi, kamar akwai lawyers da suka ba mu su UK kenan, suka ce tana da dama, za mu iya yin separation da auren mu, amma za ta iya tafiya inda take so ta je, ni kuma zan iya zama a inda nake so na zauna until na kammala abin nan. Abun akwai complication a ciki kafin shi ne ko, saboda shi abun aka ce maka musamman ita a lokacin nan, wato tauraruwarta tana daga, tana haskawa sosai. Allah ya ɗauke ta ta kowane ɓangare. Even ko a can UK ɗin to ta samu soyayya daga mata take daban-daban. Silar albarkacinta ne ma na san waɗansu so many wurare. Judging ɗina ko kuma ni alƙalanci na Fati ba ce ba laifinta ba. Allah ne ya kawo kaddara, kuma dama shi da aure da saki wani abu ne duk kamar guda ɗaya. Sai muka shawara cewa to zan miki saki ɗaya, amma ba zan saki ki a nan ba, sai na yi handling ɗinki, sai na tabbatar kin sauka Najeriya lafiya, kin haɗa yan uwa, zan kuma to sai a tattauna. Kuma abin da aka yi kenan. To amma wato an samu wasu sun ba da wani gudunmawa, sai zama kafin wata kuma sai media suka ɗauka kan cewa na sake ta saki uku. To wannan shine abin da aka yi ta yin abubuwa.
Ana cewa ka samu wata baturiya ne shi yasa ka rabu da Fati.
Eh, akwai baturiya, amma baturiya sai bayan da Fati ta taho ne muka haɗu. Ita kuma haɗu ita ne akan wani dalili. Sunanta Sara Rock, garinsu shine Boston. Mun haɗa ita da azumi, zan tafi masallaci da daddare 10n ƙarshe, ana ruwa. Saboda haka sai na same ta a city center a wani bus stop a tsaye, a zaune kai a kamin. Tana hango fitilar mota da ke dare ya dan tsaya, mun je mun yi tahajjud, sai ta tashi, sai ta tsaye da ni, sai na tsaya, sai ta buɗe ƙofa. Tana buɗe ƙofa sai ta ce in ba ta gudunmawa saboda dare yayi, kuma ita ba uwa ce, daga Boston ta zo, sun zo da abokanta amma sun ɓace mata. Na ce to shikenan, ai abin sauƙi ne, zan iya kai ki wajen 'yan sanda kuma in kai ki hotel, in so gobe sai ki nemi hanyar tafiya gida. Ta ce a'a, ita dai in zan yadda in kai tana gidan ta kwana ya fi sauƙi. Saboda sai na ce mata to me yasa? Ta ce saboda idan magana ta je gun 'yan sanda to iyayenta za su ji, kuma ba ta san haka ta faru, mahaifiyarta ta bashi. To shikenan na kai ta gidanmu. Da gari ya waye muka je garin su Boston, muka gaisa da mahaifiyarta, ta ba ta labarin komai da komai. To daga nan muka fara. Mahaifiyarta ta zo gidanmu wani lokaci, gidana kenan. Ta ce ta ji labarin cewa Sara za ta bi Najeriya. Na ce eh, gaskiya ne. Kuma ta ce za ku yi aure. Na ce eh, gaskiya ne. Kuma za ta musulunta. Na ce eh, gaskiya ne. To na da Najeriya da kamar wata 2 zuwa 3, sai su kuma suka muka zo aka ɗaura mana aure da ranar wata Juma'a, ba zan iya tuna Juma'a ba. Daga baki ɗaya watan ta 3 sai zama ni na hangi akwai cutarwa a zamanta a nan Najeriya saboda yanayin zafi da waɗansu abubuwa, kuma Allah ya mata tana da garin jiki. To sai ɗan mata siyasa, nake so abin da ya kamata, kin ga Nan ba kamar can ba. Saboda haka ki koma gida. In kika koma gida muka samu nutsuwa kamar bayan wasu watanni ko shekara haka, then kuma sai mu decide what to do. To bayan mun rabu akan wannan da aure na akanta, ta koma Ingila, ni kuma ina Najeriya. Sai ce mata, to gaskiya Sara, yanzu dama ki ce ke kina gida, ni ina gida, me burinki? Ta ce burinta shine tana so ta haihu. Sai ce to maslaha shine in sake ki.
Akwai yiwuwar mayar da aurenku da Fati tunda saki ɗaya kai mata?
To ba saki ɗaya ba ne, saki biyu ne, amma ita kuma ta kai shi uku, kuma duniya ta tafi akan ukun. Kuma ita rayuwa da kake gani yanzu ban san exactly wana ina me take ba ko kuma me za ta yi ko me plan ɗinta a rayuwa, kamar da ni ma bata sani ba.